Hukunci ya kaddara wa Shehu sabon fatahi a Abis Sangun.
فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقظة لا مناما.
Sai ya ga manzon Allah wato ido biyu a farke ba bacci ba, ƙuru-ƙuru.
وعين له الورد حينئذ.
To kaga ya ga annabi ƙuru-ƙuru ko? To shi sa Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, a ijaza tamu ya hutar da mu, ya ce idan kuka ce Shehu ya ga annabi ya karɓi wurdi, wani ya muku inkari, kan ku kula shi. Wanda ya ce ba a ganin annabi, alimna haƙan wa yaqinan annahu laysa min ahliha, ita ru'uyar. Duk wanda kaji yana ba a ganin annabi, to ba ahalin ya ga annabi ba ne. Ana ganin annabi, sannan kuma mazaje suna ganinsa, ba su gushe ba kuma suna ganinsa. Kuma a cikin wannan akwai isa'atul adabi. Wanda ya ce annabi ba a ganinsa saboda ya koma ga Allah, ya mayar da wafatin annabi kamar wafatin kowa da ko ba mai cewa ba a ganin annabi sai masu cewa annabi mutum ne kamar kowa fa. Shi ko mutum ne amma mafificin kowa.
صلى الله عليه وسلم.
Ya gan shi, ya ayyana masa wuridi, ya bashi.
100 من الاستغفار.
100 daga istighfari.
و100 من الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم.
100 salati ga manzon Allah.
وأمره بتلقينه لكل من طلبه من المسلمين والمسلمات.
Ya umarce shi da ya ba da wannan wuridin ga duk wanda ya nema hakan daga musulmi maza da musulmi mata.
وقال له: لا منة لمخلوق عليك.
Ya ce da shi: Babu gori ga wani mahaluki a wajenka, duk wani shehin da ka karɓi wani abu wajensa.
من مشايخ الطريق.
Na daga shehannan ɗariƙa, dan shehu a lokacin da ya karɓi ɗariƙa daga manzo Allah yana riƙe da ɗariƙu, ɗariƙu, ya yi ɗariƙa 48. Ya yi wannan ɗariƙa, yana wannan, yana wannan, yana wannan, don neman ai taron dangi ta ina za mu samu mu haye. Ɗariƙun da shehu ya yi, himma Shehu Tijjani himma ce wacce take ta fice ban mamaki. Ya karanta wannan ɗariƙar, ya karanta. To da aka ba shi tasa daga manzo Allah, sai manzo Allah ya ce to ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, duk wacce yake da ita ya batta, duk wani shehi da ya karɓa wajensa ya ajiye, ko menene, babu gori ga wani shehi ko wata ɗariƙa. Murad abin fahimta a nan, ita ɗariƙar Tijjaniya ta ishi mutum samun muradi duniya da lahira. Kuma in ka ce waɗannan manyan ɗariƙu masu daraja da alfarma, sai da manzo Allah ya mutsitsike su, ya nannaɗe su, ya saka cikin ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka in kana ɗariƙar Tijjaniya, duk wata ɗariƙa da ladanta kana da shi. Wannan shine babban abin da aka bamu.
فأنا واسطتك.
Yace ni ne tsaninka.
وممدك على التحقيق.
Ni ne mai madadi gare ka a bisa haƙiƙa.
فاترك عنك جميع ما أخذت من جميع الطرق.
Ka bar duk abin da ka riƙa daga dukkan ɗariƙu, duk ka bari.
وفي سنة ألف ومائتين
Shi yasa za ka je in ka zo karɓa za a ce sai ka tabbatar wannan ɗariƙa za mu baka, amma ita kaɗai ake ba a haɗa ta da wanta. Wasu ba sa gane menene haka. To ta isa ne, ta isa kawai. Abin in kaga an nemo wani abu an ƙara, an nemo wani an ƙara, wancan ba zai isa ba ne. To Tijaniya ta isa. Na'am.
وفي سنة 1200.
Da shekara 1200 ƙarni ya cika.
كمل صلى الله عليه وسلم له الورد ب100 من الهيللة.
Sai annabi ya cika masa wuridi da 100 da hailala, sai wuridi ya cika.
نعم. ولما أمره الرسول صلى الله عليه وسلم بالتنزل.
Yayin da annabi ya umarce shi da sauka cikin halitta, lifadatul Dan fa'idantar da halitta.
لإفادة خلقي. قال رضي الله عنه:
Sai ya ce, sai shehun mu Allah ya ƙara yadda gare shi, sai ya ce:
إن كنت بابا لنجاة كل عاص تعلق بي فنعمة.
Idan dai na zama ni, in kuntu baba, in na zama ni ƙofa ne
لنجاة كل عاص.
na tsiran duk mai sabon Allah, in ya rataye da ni zai tsira a duniya da lahira, a yafe masa.
تعلق بها فنعمة، وإلا
Madalla, zan ci gaba da aiki, amma in dai ban zama ni da ni wanda ya rataye da ni ya haye ba,
فأي فضل لي؟
Ina wata farala gare ni, wace ɗariƙa zan bayar?
فأجابه صلى الله عليه وسلم بقوله الشريف.
Kaga wannan gata ne, ahlul baiti ne suke magana a wajen kakansu. Ka san shi manzo Allah, akwai wani abu da ina jin ko mutane sun gane, ga duk inda kaka yake ko mai tsawon daɗewarsa, zaka ga jikoki suna wasa da shi ko?
Shi a kaka mai sunan wane, ai sunan kakana ne. Na ga Adamu, kai tsoho, Halluru, kakana ne. Ce to shi annabi wani usulubi irin na Allah hususiya, sai ka nutsu za ka gano. Ka san shi annabi tafakkuri ake cikinsa. Shi ba wasan kaka da shi. Shi uba ne. Duk jikoki sai dai shi annabi kaga ko da Hassan da Husaini sai shi da yake iya barkwanci da su. Amma shi da barkwanci da wasa da jikokin da can da jikokin yanzu ba a yi. Baba ne babba Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan wani hukunci ne da Allah ya liƙa shi cikin halitta, sai ka yi tunani za ka gano haka. Duk inda aka ce manzon Allah ka kai da kusanci da kakantaka, ba za ka ji ba wargen kaka ɗin nan. Sai to saboda haka tsakanin Shehu da manzo za ka ga magana ce ake ta ɗa da uba, muridi da shehi, kuma amma mai gata, mai tsananin kusanci. Aka ba shi kaza ya ce a to an ce kaza in ban kai kaza ba me zan iya yi? Ya ce to tun da haka ne sai she manzo Allah ya ce da shi.
نعم. فأجابه صلى الله عليه وسلم بقوله الشريف.
Sai ya amsa masa da faɗinsa wanda yake mai girma.
أنت باب لنجاة كل عاص تعلق بك.
Ya ce Shehu Tijjani ƙofa ce ta tsiran duk wani mai sabo da ya rataye da kai, duk wani ya rataye da kai, duk sabansa Allah sai ya fi masa, sai ya tsira daga barin yin sabo.
فحينئذ تنزل رضي الله عنه.
Sannan Shehu ya sauka kuma cikin al'umma babu ɓuya don fa'idantar da halitta, da gudu yake Shehu yana ɓuya.
لإفادة الخلق. نعم. بعد أن كان فارا من ملاقاتهم.
Bayan da ya kasance mai gudu da gamuwa da mutane.
وصار يلقن الناس حسب ما أمره به الرسول صلى الله عليه وسلم.
Sai ya zama yana laƙana wa mutane wannan wuridi, wannan ɗariƙa ta manzo Allah gwargwadon yadda annabi ya umarce shi da ya yi.
فانتشرت طريقته رضي الله عنه.
Sai ɗariƙar nan tasa Tijjaniya ta yaɗu.
وملأت الأقطار والبلدان.
Ta ciccika sasanni da garuruwa.
وإلى نيل شيخنا رضي الله عنه الفتح الأكبر.
Zuwa samun shehu mu fatahi mafi girma.
والفيض الأكثر.
Da kuma faidi wanda yake mafi mai yawa.
بأبي سمغان والشلالة.
A bisan gona da Shalala.
أشار الشيخ ابن باب العلوي التجاني رحمه الله.
Malam Maimuniyatu ya nuni zuwa haka.
وفتح الله بهذا العام.
Fatahu
فتح، نعم.
Fataha.
فتحا لشيخ الكامل الإمام.
Na'am. Shehu Allah ya buɗe gare shi ga wannan shekara ta shekara 1196.
بأن رأى بالعين عين الرحمة.
Fatahi cikakke da iga ainihin rahama da idaniyar kansa.
يقظة فصار عين الأمة.
A farke sai ya zama shi kaɗai shine ainihin al'umma ta Muhammadiyya.
نعم. وقال دع كل شيوخك وذر.
Ya ce bar duk shahananka ka bar su.
أنا مربيك وشيخك الأبر.
Ni ne mai tarbiyyantar da kai kuma ni ne shehinka, ni ne kuma mafi cancantar abun bi.
وقال أنت وارثي وحبي.
Kai ne magajina kuma kai ne masoyina.
وولدي حقا بغير عتب.
Kai ne kuma wato ɗana na haƙiƙa ba tare da zargi ba, kai ne ɗana, anta waladi haƙan ɗin nan kenan.
نعم. وكان فتح شيخ نذ الدين بقصر الإسعاد أبي سمغوني.
Fatahin shehin mu ma'abocin addini shehun mu Shehu Tijjani ya kasance a ƙasar arziki shine Abi Sangun.
نعم. ويقول الشيخ محمد العربي السائح الشرقي.
To alhamdulillah.
الشيخ.
Abin nufi yan uwa mu gane ɗariƙar nan ta Annabi Muhammadu ce. Kaga ba inda kaji an ce an Shehu ya ce ya fitar da adadi kaza. Ba inna Shehu ba shi aka yi, aka umarce shi daga manzon Allah cewa ya bayar ga kuma yadda suka yi annabi ga kowa ya ji dai. Saboda haka kuke ji muke cewa Shehu Tijjani shi ma ɗan ɗariƙan ne. Abin da ya sa ɗariƙa ta zama ta Tijjaniya ake cewa ɗariƙar Shehu Tijjani, shi shine asalul usuli, shine farkon wanda annabi ya fara bawa a muridi, shine farkon wannan annabi ya bawa ijaza da kuma wato ainihin wato takadimi ya je ya bayar ga kowa da kowa. Saboda haka sai ɗariƙar ta zamanto ta Tijjaniya. Amma gundarin magana da muka ji da kuma abin da aka fahimta ɗariƙar ta manzon Allah ce. Allah tabaraka wa ta'ala Ya ƙara mana imani.
Amin Shehu.
Kuma Shehu Tijjani haka ya zauna yana ta yaɗa ta da almajiransa masu albarka na kusa da na nesa, duk inda ka biyo mutanen Shehu Tijjani ne. Abubuwa na ban mamakai suka yi ta, alhamdulillah, suka yi ta bayyana. Kuma har Shehu Tijjani ya dawo gida, bayan dawowarsa gida ya zauna zama kuma ya yi nauyi a lokacin, abubuwa suka dai yi wuya. Kuma annabi an buɗe faifai na ganin manzon Allah, sai Shehu Tijjani ya zama yana ganin annabi daga karamarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya kubuce masa na gani ko da da ƙiftawar idanu. Shehu ya inganta yana shawara da manzon Allah cikin dukkanin sha'anoninsa. Duk abin da Shehu zai yi yana shawara da ma'aiki. Saboda me? Saboda luzumtar idan Shehu da ganin manzon Allah. Komai da komai Shehu ya narke. Dama kullum muna faɗa kuma asalin arziki Annabi Muhammadu. Shehu Tijjani har ma izaya da wahala ta dangi da gida da garin ta kai ta kawo, inda Shehu ya dinga tashi ya je can ya je can, inda guraren da Shehu ma ya dinga zato zai je ya zauna a dawo da shi ba nan ba ne, har sai da izini ya zo. Manzo alaihi salatu wassalam ya masa ishara da ya taho Fas. Shine Shehu Tijjani ya taho Fas, ya riƙi Fas, nan ne wajen zama, nan ne matabbacinsa inda ya zauna ya yi hidima ta addinin Musulunci. Shehu bai gushe ba yana yaɗa addini da ɗariƙa. Mutane bayin Allah masu rabo suna ta zuwa suna ta karɓa alkhairi a wajen Shehu Tijjani. Mun ji ƙariyar shigar Shehu Tijjani Fas, ya shiga yana baƙo, ba wani ya sani ba, ba wani ne ya kirawo shi ba, izini ne daga kakansa ya tafi. Da haka da Shehu ya tafi ya je ya shiga Fas, an ce ya je ya zauna a masallaci. Da Shehu ya zo masallaci ya zauna a nan ne ya tashi, an jima ya komo, har lamari da ya ga mutane suka fahimci wannan babban bawan Allah yana da fa'ida. Ka san shi albarka, idan Allah ya ba wa bawa albarka baya ɓuya, inda duk albarka take sai an gane. Shehu duk inda ya kai da ɓoye kansa da zama a gefen masallaci, sai mutane suka gane malami ne kuma mai albarka. Sai aka dinga zuwa Shehu ya yi addu'a, masu fatawa su zo Shehu ya yi. A nan ne sai labarin Shehu ya fantsama. A ji fatawoyi masu ban mamakai, masu wuyar warwarewa a Alƙur'ani ko a hadisan manzo Allah, an samu Shehu baƙon nan sai a ji ya warware su.
Taron nan waje ne ba masallaci ba ne.
Sai malamai suka fara binciken ina yake.
Gaskiya, gaskiya, eh.
Sai labari ya kai wa sarki lokacin Sultan Suleiman Sharif, sai ya ji labari na Shehu Tijjani. Wa musamman akwai wata fatawa mashahuriya wacce ita ta daɗa fito da Shehu yana nan a Fas. Shine wani mutum ya ɗauko raƙumi da dukiya ta mutane da tasa a kai, sai raƙumin nan ya ɓata. Ya neme shi ya rasa. Kwana da kwanaki ya yi kuka, ya yi kuka, yana tunanin ya zai, ya shiga cikin babban baƙin ciki. Ya je ya samu gindin wata bishiya yana ɗan kwance, sai bacci ya ɗauke shi. Yana cikin baccin nan ya farka sai ya ga raƙumin a tsaye, wani mutum ya zo da shi. Sai farka ya ce, kai malam, kai ne kaka ce kana neman raƙuminka da kayanka? Sai ya ce ni ne. Wannan ne? Ya duba ya ce shi ne. Ka duba kayan su ne? Ya duba su ne, ba abin da suka yi, kuɗi da dukiyoyi duk suna ciki. Sai daɗi ya kashe shi. Sai ta wannan mai jin daɗin nan na hadisin nan na Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ko daɗi daɗi ya ishe daɗin Allah. Sai ya ce kai bawan Allah, ba ka son kuɗi, ba ka abin nan, ka kawo min wannan? Ya ce a'a, na kawo maka dan Allah ne. Sai ce to lallai wallahi na yi rantsuwa da Allah kai ɗan aljanna ne. Idan ko kai ba ɗan aljanna ba ne, matata sakakkiya ce saki uku. Shikenan sai rigima, sai hayaniya. Ka san husadu da kuma 'yan karatun turmi. Abin da ake yin ihtilafi ya halatta, ni na ce kaza, wani malamin ya ce kaza. To amma wanda ba su gane addinin ba da shari'ar sai su ce ba haka ba, sai abin da wane ya fahimta sai shi. A'a, Akwai abubuwan da ba a saɓani a cikinsu, duk wanda ya zo da saɓani sai a yi ci a kansa, amma akwai abubuwan da a buɗe ƙofa take ana da saɓani. To sai aka ce ai wannan mutum labari da ya kai sai aka ce ai matarsa sakakkiya ce. Duk malaman gari suka ce a sakakkiya ce, me hujjar su? Ai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ya san mutuwa? Za ka mutu ka shiga aljanna, za a ce kai ɗan aljanna ne. In kuma da dalili wannan malamin da ya baka aje a kirawo shi ya ba mu shaida, ya ba mu hujja kan ɗan aljanna ne, sannan ka ci gaba da zama da matarka. In ko ba haka ba, matarka ta saki saki uku. Ya ce to shi dai wannan baƙon malami yana nan a gefen masallacin Juma'a. Za a zo a neme shi. Aka zo aka kirawo Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya tafi. Aka zaunar da shi ga malamai duka a Fas. Ka san garin malamai ne. Malamai kowa ya faɗa ya tashi, kowa ya bayani, ya kawo dalilansa da hujjojinsa kan cewa wannan mutum fa ya rasa mata, ta saku saki uku. Kowa da ya gama sai aka tambayi Shehu Tijjani aka ce amma kai bawan Allah, me hujjarka da ka ba da fatawa har ka rantse, menene hujjarka? Sai Shehu Tijjani ya ce eh, matarsa ba ta saku ba, shi kuma ɗan aljanna ne. To ka ba mu hujja. Sai ya ce to ina mutumin gashi ce, kana son kuɗi ko ba ka so? Ya ce ina so. Me ya hana ka ka riƙe raƙumin nan ka cinye kuɗin nan? Sai ya ce tsoron Allah nake yi, in na ci ban sanya Allah zai da ni ba, amma ina so. Sai Shehu ya ce to tunda haka ne ko ɗan aljanna ne, dan Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kai kai kai, wannan malami ya san Qur'ani, wannan abu haka yake. Sai malaman nan duka suka ce, da yake adalai ne, suka ce kai ka tafi ka zauna da matarka, auren ku na nan kuma kai ɗan aljanna ne da faɗin Allah. To ire-iren waɗannan fatawoyi Shehu Tijjani sai ya zama, sai Sarki Sultan sai ya ce yana so Shehu Tijjani ya zo ya ba shi gida ya zauna da masallaci, ya dinga amfanar da halitta da ilimi, su dinga samun albarkarsa. Ka san sharifai girmama bayin Allah suke. Shi sarkin sharifi ne, hasani ne. Sai Shehu Tijjani ya ce to shi ba zai zo ba, yana komai ne da izinin kakansa Annabi Muhammad. Idan Annabi Muhammadu ya masa izini ya karɓi gidan sarki ya zauna, to shi kenan zai zo ya karɓa, amma an ba ya mai izini ba zai zauna a nan har sai da annabi ya yi da shi. To kullum ana nan sarki ya zo ya gaishe shi, a turo a gaida Shehu, ana girmama Shehu, amma Shehu ai ta tuntuɓarsa, Shehu ya ce ba izini. Har sai da Shehu ya yi shuhudin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ce masa kaza kaza. Farki kai da annabi, kaga annabi kai shiru, kai gum, an gama. Saboda haka Shehu yana ganin annabi kullum, amma bai taɓa yi wa annabi maganar zancen mazauni da wajen gida ya za a yi ba. Wilayar ta gaske ce, ba ƙarama ba ce. Balle a ce ya zaɓa gida gida ya ce ka je ka zaɓi wajen. Ya ka gani? To Shehu Tijjani annabi yake saurare. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai izini, da ya masa izini ice ya karɓa, kuma wannan sarki ɗan uwanka ne, jini na ne, ɗana ne, hasaniyi ne. Manzo Allah ne ya gaya masa Sultanu Suleiman shine wane ɗan wane ɗan wane har zuwa kan manzon Allah. Sai Shehu ya daɗa sansa saboda jinin annabi ne. Yana zuwa suka gaisa sai da daddare ran Alhamis sai ya ce izini ya zo mun daga kakana Annabi Muhammadu, ka bani wajen zaman zan zauna, kuma ya gaya mun kai ma ɗan gidansa ne, sharifi ne. Sai Sultan Suleimani ya rattaba masa nasabarsa da salsalarsa, ya ce haka ya gaya mun. Shikenan sai sarki ya yi murna, ya himma, ya yi niyya, sai ya ce aka fara shirye-shiryen wajen da za a kai Shehu Tijjani. To sarkin mai baiwa ne, mai karamci ne.
Ka san an samu mai baiwa da karamci, 'yan damfara kuma sun samu santa. Sai ya zama duk kowa in ya taho wurin sarki ake tahowa. Kowa shi sharif ne, kowa shi wali ne, kowa shi aka ake ta zuwa sarki ya ta hidima. To sai sarki akwai wani gida da yake da shi, shi'umin gida. Akwai wani aljanu ne a gidan. Aljanun nan suna ciki, har da wani babban aljani da ɗaɗɗe. Sai in mutum ya zo ya ce shi sharif ne, idan sharif ne na gaske ko malamin ne da ya nufi Allah da gaske, sai a kai shi gidan, sai a sauke shi. Idan ya wayi gari lafiya, to sai sarki ya masa hidima, sharifin ne, ya masa baiwa, ya samu alheri, sai a sallame shi. Amma idan maƙaryaci ne, in sharu Kano ne, in muna sharu, idan in ya shiga gidan, to wani sai dai a samu gawarsa, wani kuma a ji yana ihu ya haukace. Haka aka dinga yi. To abinka da mulki, sai wannan sarki ya ce to sai ya gwada Shehu Tijjani, sai ya kai Shehu Tijjani wannan gidan ya sauke shi, ya ce kafin a gama hayya masa mahallin da zai zauna. Shehu ya murna ya sauka, tunda dai manzo Allah ya izini. Da dare ya yi ana sauraron aji me zai faru gari in ya waye. Sai Shehu Tijjani a cikin dare, sai aljani Sham Harushu sai ya bayyana gare shi. Suka yi hira, suka zauna, suka ji daɗin juna. Shi kuma wannan aljanin sahabin manzon Allah ne. Da sirrori daban-daban da ya ba Shehu Tijjani, ce kakanka Sayyidul Wujudi ya gaya mun za mu gamu da kai, kai ne shehi na, zan karɓi ɗariƙa ka, ni muridinka ne, ya ce in baka kaza, in baka. Kuma Shehu Tijjani manzo Allah ya ba shi labari, akwai sahabi na aljani Sham Harushu, za ku haɗu da shi, gashi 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 gashi. To shine suka haɗu, suka yi komai, gari ya waye, Shehu Tijjani cikin farin ciki da karsashi da nishaɗi. Sarki da manyan hadimansa aka to da safe da asuba a zo a gaya baƙo ya kwana. Suka same shi cikin nishaɗi da karsashi, yana godiya ga sarki, ya ce ya gamu da muradai a daren nan, ya samu abubuwa, ya sai ta murna, shi lalle mun gamu da na Allah. An gamu da jikan annabi, an gamu da wali, sai ya ci gaba da hidima. To shine sai aka ba Shehu Tijjani mazauni. Irin waɗannan hikayoyi yan uwa imani ne. In mun yi su ba wani muke so sai ya yadda ba, mu dai mun yadda. Don ba wani abu wannan ma wallahu mun dai ba wanda yake da musu akan cewa wallahu ala kulli shay'in qadir, shine idan ya ji bakon abu yake. Kuma ko yanzu yanzu Allah yana iya haɗa mutum da aljani. Ai an yadda aljani na shiga mutum da yake ubanka zai ci. An yadda yanzu yanzu sai mutum ya yadda. To ba bayan Allah ina ma wani zai inkari da sai mun tura ma aljani. In ka haɗu da aljanin, baka haɗu da sahabin annabi aljani ba, ka haɗu da shaiɗan aljani ya nukurkusa ka, kai imani manya suna ganin aljanu. To saboda haka yan uwa, daga nan Shehu ya ci gaba da rayuwa a zawiya, aka ci gaba da abubuwa, bayan Allah na ta amfanuwa da Shehu, sahabbai da kuma abubuwa na ban mamakai suna ta bayyana, karamomi suna ta ci gaba. Sultan Suleiman ya zama ɗan gata. Nisan da yake son ya ga annabi sai ya gaya wa Shehu, sai Shehu ya ce to ka je lokaci kaza manzo Allah za ka gan shi. Shi ba wani wuridi, kawai yarda ce da ramana. Sarki ne Sultan Suleiman, sai da Shehu ya ma zamana duk daren Juma'a sai ya ga manzon Allah. Sai ya kulle ɗaki, ɗakin yake shiga, da ya shiga sai ya ga manzon Allah. Su hira su gana da annabi kullum har sarki Suleiman ya bar duniya ya samu wannan ramana daga Shehu Tijjani. Saboda haka mun ji mun bi mun yarda, Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara kuma shehun mu karama. To a nan Shehu ya rayu har shekara ta cika ta wato ainihin 1230. Shehu yana da shekara wato ainihin shekara 80. Dan shekara 80 Shehu ya yi wafati a shekara ya cika shekara 80 daidai a haihuwarsa Wasu sun tabbatar da cewa Litinin ne, wasu kuma sun ce a'a, Alhamis ne 17 ga watan Safar. Amma Shehu radiyallahu anhu ya rayu shekara 80 da 'yan watanni, don an haife shi a watan Safar, amma ya rayu watan Safar ɗin ya zo 17 ta zo ta cika. Shehu ya shige ya je Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban ko Ramadan, Shawwal. 17 ga Shawwal Shehu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Yana da shekara 80 da wata 8. Allah ya ƙara masa yarda. Ya bar mana abubuwa masu yawa da halifofi masu albarka masu alkhairi. Ya bar mana ‘ya'ya masu albarka. Da Shehu ya ƙi yadda ya zauna da mata, da fatahi ya cika muradi ya samu, sai Shehu ya auri mata guda biyu. Amma don neman yardar Allah da neman lada, ba wani gwalangwaso ko ƙyalƙyal banza ba ko furen juji ba su Shehu ya nema ba. Kuyangi ya samu bayi ba 'ya'yan kowa ba, ya same su muminai masoya manzon Allah. Ya siyo su kuɗi da tsada, sai ya ‘yanta su suka zama ‘ya'ya. Sai ya ba da walicinsu ga ‘yan uwan babansa suka zama waliyansu, sannan ya aure su. Ɗaya ita ce Sayyida Mabrukatu, ɗaya kuma Sayyida Mubaraka. Sayyida Mabaruka ita ce ta haifi ɗan Shehu Tijjani, Sayyidi Muhammad Kabir. Sayyida kuma Mubaraka ta haifi ɗansa Shehu Muhammad Habib. Kowannensu daga cikinsu sun rayu kuma sun gaji Shehu, amma Shehu Muhammad Habib shine ya daɗe mafi yawa jikokin Shehu ta hannunsa suka fito harkokin Shehu da yawa, wanda su ne har zuwa kan Sayyidi Ammar, har zuwa kan Sayyidi Muhammad Bashir, har zuwa kan yanzu waɗanda suke a kai na su Sayyidi Sheikh Zubair, dukkaninsu ga sanan 'ya'yan Shehu Tijjani ne ta wannan ɓangaren. Waɗansu suna nan a zaune a Fas, ba'ari da jikoki, waɗansu suna can kamar yadda al'adar Shehu yake. Wasu yakan ɗebi jikoki da 'ya'ya sai ya mai da su su je Aina Madi su zauna saboda zumunci da kula gida. Wani lokacin kuma wasu suna nan. Shi sa za ka ga zuriyar Shehu Tijjani idan ka je ziyara a Aina Madi za ka ce nan shehun yake ko a'a a nan Fas ne, ko ina da su duka za ka gansu saboda yadda Shehu ya dinga yi. Saboda wannan zaman da ya yi a gida, Shehu ya sha wuya, amma Allah ya girmama shi a hijira da ya dawo Fas. Allah ya girmama garin gaba ɗaya. Wato ba ma a ce maka wai ainihin Fas ba, Maroko duka Allah ya girmama ta da Shehu Tijjani. Kuma suna girmama shi. Ko 'yan tasha in ka sauka duk inda kake za ka ji Sayyidi Ahmad Tijjani, Zawiyatu Sayyidi Ahmad Tijjani, ko duk inda ka biyo ko ina Sayyidi Ahmad Tijjani. To lokacin da mutanen gida can nadama ta zo cewa sun tsangwami Shehu, gashi kuma ga yadda Allah yi, su suka ga to an binne Shehu, su suna so a dawo musu da Shehu, ya dawo Aina Mari, a ɗauko gawarsa a dawo da shi. Da yawa waliyan Allah akan yi haka a fito da su. Ana nan Shehu Tijjani ya shekara 16 a wafati har da 'yan watanni, sai maganar cewa za a zo a ɗauko shi. Amma Imamu Sukairaj Ayyashi ya ce shekara 6 ya yi da wata 8 da wafati. An samu saɓani. Ala ayi halin Shehu ya yi shekaru da binnewa, amma mutanen can gida suka zo suka ce sai an ɗauko shi. Sultan Suleimanu na nan da rai ya ce a'a. Sai suka fara ja in ja, saboda ladabi shi muridin Shehu Tijjani ne. Sai ya ga waɗancan 'yan uwa in na ja da su bai kamata ba, ai jinin Shehu Tijjani ne da sauran 'ya'yan can da sauran dangi, ba zai yi jayayya da su ba. Da ya ce bai yadda ba, ana shirin yaƙi tsakanin can Algeria nan da kuma ainihin Fas, shine kusa da kusa ƙasar take. To sai a nan lokacin sai saranda, kasan ladabi nan ce janibin shehinka. Abin da yake hana albarka kenan, janibin shehinka, abin da ya shafi shehunka, ba ɗa ba, ba ɗan uwa ba, kai ko dabba ta shehunka baka iya ganin girmanta da ƙadarin Shehu tare da ita ba, ka yi asara kai muridi. Sai Sarki Suleimani ya rubuta wasiƙa da girmamawa gare su Da godiya da yarda da cewa za a kawo Shehu Tijjani a nan, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine zai taso ko ya naɗo tawaga a zo a ga inda aka shirya za a sa Shehu, ya tabbatar da kyan gurin, ya tabbatar da gurin. Suka amsa suka yarda. Sarki Suleimani ya naɗa tawaga za su tafi, ya shiga cikinsu. Aka je Aina Madi, aka gurin da aka shirya da ɗakin, ya zauna ya daɗa gyara gurin, ya ƙawata, aka tabbatar da kabarin Shehu za a ɗauko shi a kawo shi nan. Sharaɗi na biyu, ranar da za mu ɗauko shi, ku taho a zo a yi da ku, a fito da shi daga kabari da ku dangin da kuke so ku komo da shi. Suka yadda da wannan sharuɗan. Aka tabbatar da ranan, suka zo Fas, aka haɗa aka zauna, aka zo aka shirya, aka zo aka buɗe kabarin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Abul Abbas mutuwa ya dawo sabo. Ashe karamomi ne za su bayyana. Domin kabari a can a lokacin idan aka ɗauko mutum, makarar da ake ɗauko shi a ciki katako ne, ba saka shi ake irin tamu a dawo da makarar ba. Ana haƙa kabarin ne daidai faɗin makarar, sakawa ake. Yana da rai haka suke. Da aka ɗauko Shehu sai hankali ya tashi, sai aka kama kuka, sai mutuwa ya dawo sabo. Sai mutanen nan suka ce da Sultan Suleiman, wannan abu da muka yi ba mu kyauta ba, mun yafe, Shehu ya zauna a nan, za mu dinga zuwa ziyara. Aka yi sulhu. Shi kuma ya ce mun gode da wannan abin da kuka yi. Suka ce mun gode maka da biyayya da kai mana. To ɗauko aka za a mai da Shehu, sai ga Shehu Muhammad Gali ya dawo daga tafiya, ya bullo, yana zuwa za a mai da Shehu, sai ya gyara Shehu, ya dura, ya ce a tsaye da sahu, sai wa Shehu Tijjani sallah. To wannan misdaƙin abin da Shehu ya faɗa daga karamarsa ne. Suna raye kullum in ya kalli Shehu Muhammad Gali yana cewa anta allazi tusalli alayya idza mitu, anta allazi tusalli alayya, kai ne za ka yi mun sallah fa Gali, kai ne za ka yi mun sallah. Ɗan uwansa abokin wasa ne. Shi a in na riga ka fa ina, kai za ka riga ni, ni zan riga ka, kai dai ka riƙe, za ka yi mun sallah fa, za ka yi mun sallah. To da aka yi da Shehu ya wafati, Muhammad Gali baya nan, dan fatauci ya yi tafiya da nisa, bai dawo ba sai bayan Shehu ya daɗe da rasuwa. Izo ya yi kuka, ya yi kuka, ita tunani. Ya ce tun rannan kullum yana tunani, bai taɓa gani ko ya ji a rayuwarsu da Shehu ya faɗi wani abu abun bai yiwu ba. Amma ya za a yi ba a yi rasu Shehu wani ya masalla? Don ya inganta limamin babban liman na Fas shine yawa Shehu sallah. Ana fito da shi za a mai da shi, sai gashi sai ya ce wannan sallar Shehu yake nufi a shi. Kaga abin da Shehu ya faɗa gashi. Saboda haka yan uwa, a taƙaice, a gurguje, a takaicen takaicewa kenan. Amma wannan littafi da yake hannuwanku, ba a zuwa ajiye littafi a kan kanta ya ta ƙura, a duba shi za a ƙara samun shauƙi, za a ƙara samun nutsewa cikin Shehu Tijjani, za a ƙara riƙe ɗariƙarsa kamkam, kuma za a ji ya Shehu yake, ya karatuttukansa suke, ya irin zumuncinsa yake, ya halayen Shehu yake, ya inayar Allah cikin Shehu take. Babu lokaci, amma dai ina ganin idan Allah ya ja rayuwarmu mun cika shekara ta 20 ɗin, to shekara ta da ɗaya, 'yan uwa ga su Sharif, da izininsu za mu fara maulidin kwana don a warware abubuwa. Allah ka maimaita mana, kuma yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya.